Hasiya! Yanzu Hasiya ba za ta daina wannan abin da na sa kafa na fita daga gidan nan, ita ma za ta fita ba tare da ta nemi izini na ba.
Ciki da waje, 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 ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya, lahirar ki kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce. Abun tausayi, yaya ƙarshen ki zai kasance? Ciki da waje, ciki da waje.
Hasiya, wannan wace irin ɗabi'a ce? Kin fita daga gidan nan ban san kin fita ba? Kin je, kin dawo, kin tarar da ni kuma a cikin gidan, sallama ta gagara? Kallon arziki ma kimin ya gagara sai kallon banza? Ba ma ki san ina zaune ba?
Dan kana miji sai me? Miji a rashin miji. Mijin kaddara. Mijin da ba zai iya sauke iyalansa abincin da za su ci ba. Wai shi yake kiran kansa miji. Ko?
Ni ne miji a rashin miji?
Ka sake ni mana. Dan ba ni kaɗai bace ba 'yar autar mata. Akwai mata da yawa.
Hasiya, me ya kawo wannan maganar? Me kuma yasa kike furta maganar saki? Akan me?
Ya ba zan ce haka ba. Kowace mace abin arziki na yau daban, na gobe daban. Kai kuwa gidanka abincin safe babu, na rana ma sai dai ai maleji da garin kwaki. Dare babu abinci. Sabulun wanka babu, hatta omo wanke-wanke babu. Wanka kuwa sai da kai da ruwan. Ya ba zan fita lokacin da nake so ba, na dawo lokacin da na ga dama ba.
Amma dai Hasiya, ba ni na ɗora wa kaina ba, ko? Ba ni na ɗora kaina ba. Kamar yadda ke ma baki fito daga gidan ɗan ƙaruna ba. Bai kamata ki ringa yin magana talauci ba. Da ni da ke ɗin duk san maka. Bai kamata wannan magana. Ya kamata duk abin da zaki sai kin nemi yadda ta, sai kin nemi amincewa ta, dalili a ƙarƙashin iko na ki. Bai kamata wannan abubuwan da kike yi ba.
Na ga alamar sai miji ba. Wallahi sai ka sake ni, ba zan barka.
Abin har ya kai mu ga haka?
Ba zan iya rayuwa ba ƙarƙashin ikon wanda ba zai iya ciyar da ni ba mafi ƙasƙancin abinci a cikin abinci. Ɗan Lami! Wallahi sai ka sake. Ka sake ni, ɗan Lami.
Idan kana neman lafiya a gidan nan, wallahi sai ka sake.
To Hajiya, na ga hotuna guda 20 daidai, kuma ke ma kin ga nawa guda 15 ko?
Tabbas na gansu.
To, amma fa a hotunan nan fa kin fa iya zaɓe. Zabga zabga 'yan mata irin wannan?
Ke dai Hajiya bari aban ba daga nan ba, ba a nan gizo take saka ba. Ke dai kawai duk wata bazaura dai Allah ya sa a dace.
To amma kiya ne. To dama amfanin abin da ya saka na ce ni wannan canjin, tunda kowanne yana da ɓangarensa daban. In na baki nawa kika riƙe, can an dace shi kenan, ni ma kin aiko min da na tun da dai jama'a harkar nan dai iri ɗaya ne. To kin gan aka sa aka dace, to kin ga ai dai ci gaba ne ko?
Gaskiya ne, idan wasu suka shiga ta ɓangaren ki, idan ba su shiga ba ta ɓangare na za su shiga.
Ne magana. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai dai fa mu yi ta'adda.
Ah, ai dole.
Dan yanzu abin yayi yawa.
Gaskiya ne.
Shege da hauka.
Gaskiya ne. Hajjaji ni Ayi.
ba dai tafiya ba. Ba za ki ba. Yanzu na kusa gama abinci a zubo mai.
Ah, Hajiya bari in tafi.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Abin da ya sa nake zaune da ki, ki gane? Taimakawa ba ƙaramin abu ba ne. Asiya.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Wallahi Alhaji ba mu da abin da za mu sa a baki. Ka taimake mu kamar da Allah ya taimake ka.
Ina miki da naki?
Alhaji mijina ya sake ni. Ya kore ni daga gidan.
To Allah, Asiya, irin waɗannan maganganun da shauransu ko an zo neman taimako wani abin nan, gaskiyar magana babu abin da ya haɗa mu da ke, ƙawar ki ce. Ita ce matata. Don Allah ki dinga kawo mata matsalar ki ji ko? Kan ki ƙara kawo a wuri da. Ki kula da ita. Abubuwan da haman yadda za a yi a yi din. Da Allah kukan ne ba na so. Ni na fita. To sai a ɗaga mun kuma wuce ko? Ba irin wannan ne amfani shi.
Asiya, da gaske auren ki ya mutu?
Wallahi. Kama shi ne nace masa ya sake ni, ni gaskiya ba zan iya zaman takaici cikin talauci cikin wulaƙanci kullum kai kenan ka dinga maula. Ni ba zan iya ba wallahi.
A gaskiya Asiya kin tafi kuskure mai girma a rayuwarki. Kuma wallahi da sannu sai kin yi da na sani. Domin duk macen da ta tilasta mijinta sai ya sake ta kuma iske ta ba tare da wata hujja ba, to wallahi da sannu sai ta yi nadama, kuma a lokacin da ba za ta yi mata amfani. Yanzu ke mai riba ki haka?
Ke da Allah. Kanki ake ji, ni ki ɗauko mu abin da Alhaji ya ce ki taimaka min da shi. Wannan ba lokacin wa'azi ba ne, kin ji ko Zara'u?
To, Allah sarki duniya.
To,
Ina fata dai an dace.
An dace. Ta bani taliya guda biyu da saman buta guda biyu, sannan kuma ta ba da 1000.
To ba ma wannan ba. Shi Alhaji Sanin kin same shi?
Eh, na same shi.
To sai aka yaya?
Gaskiya Hajiya, wannan Alhaji ban yi zaton zan iya ɗaukar hankalinsa ba har ya ce yana sona, domin na fahimce shi baya son baƙi a gidansa, ko da yake bai san aure na ya mutu ba.
Haka ne. To kin san abin da za mu yi da ke? Abin da za a yi kawai akan hanya za ki tare shi. Saboda kin san a gidansa ba lallai ya saki jiki ba saboda matarsa.
Kai, gaskiya Hajiya kin yi dabara kuma. Kin ga daga nan hala sai a dace.
La'ila, arziki? Wa zai kina sa da arziki?
Gaskiya ne Hajiya, wannan zamanin idan baka da shi ka shiga uku, ka lalace.
Yanzu abin da za mu yi da ke, wajen Bala mai kanti za ki je ki karɓo kuɗin nan maza, ki je ki ɗauki hoton a je a kai.
Gaskiya Hajiya ba na so a yi talla da hotuna na. Sai ka ci wanda ta rasa mijin aure?
Ki ji wani shashancin banza. Wannan ai sakarci ne. In ban da abinki, me a ciki dan an yi talla da hotonki?
Kanki farau? Sauran matan da ake kai hotunan nasu fin su kika yi? To waye ga miki magana aure ce? Magana ake ta kulla alaka da manya-manyan masu kuɗi. Kuma a ɗaura mu'amalar ki da manya-manyan 'yan siyasa saboda a samu manyan kuɗi. Ai ba magana aure ake yi ba a nan. To abin da zan gaya miki, dubunnan mata nawa aka yi wa sanadin arziki ta hanyar wannan. Kuma akwai dubannai suna nan da yawa suna ma son su samu hanyar da za a karɓi hotunan nasu ba su samu ba. Ni ma don kusan tare muka taso da ita ne, shi yasa kika ga haka.
To shikenan Hajiya. Zan ɗauka.
Asiya, ke ce ne?
Yi wallahi.
To.
Dama na ce zan wuce, da na zan wuce sai na ganka na ci bari in zo in gaishe ka.
Ah, ikon Allah. Wai har yanzu kina gida ne?
Eh baba, ba na gaya maka aure na ya mutu ba.
Ah, har yanzu ba daidaita ba?
Wallahi ba daidaita ba baba.
Saki nawa ne?
Saki ɗaya ne.
To ai saki ɗaya? Asiya, da za ku yi wa kai faɗa, ai ki koma ɗakin ki shine a ala.
Baba ne ba wannan bace bata kawo ni.
To me kawo ki?
Eh gaskiya na daɗe ina so in maka magana, amma kuma sai na kasa saboda wayansu mu'amala da wayansu. Kuma sai na ga ya kamata in isar maka da saƙon da yake cikin raina. Gaskiya Alhaji, ni na daɗe ina son ka, ina ƙaunar ka. Kuma wallahi idan ka so ni ba irin soyayyan da ba zan nuna maka ba. Kuma haƙiƙa ina mai tabbatar maka idan ka aure ni zaka ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ke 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 ya isa. Wannan ke za ki nuna mana wani sau da wani abu. Ni za ki wani zancen wofi? Ke ba kawar mai ɗaki ba? Tashi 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 kan ƙara ganin ki a nan gurin. Ƙara ganin ko gida na kan ƙara ganin kin zo. Ka ji wannan zancen banza. Ni wannan daɗi ne ya rage mini kuma. Hakika wani zaki nuna mana wani soyayya, wani wace irin soyayya ne ban mu yi ba. Laƙida. Kaga zancen banza, zancen wofi? Yau da yanzu me ya rage mana kuma yanzu? Ai buƙatar mu kawai mu cika da imani. Kaga lalatacciya?
Action. Fito. Yauwa, koma to. Fito to. Yana yi mamaki abin da yake faɗa. Kalle shi. Ƙarasa tsohon munafiki.
Ka ga mai kamar
To tsohon munafiki. Ci gaba da abin da kake faɗi.
A'a, bi ma'ana uwar gida ina nan ne ina ta faɗan abubuwan arzikin da kike yi mana a gidan nan.
Ina ɗaki duk ina jin abin da kake faɗe. Ka samu amarya ka zauna sai zagin uwar gidanka kake yi. Kai ga ka tsohon munafiki ko?
A'a, ɗimuwa ce uwar gida. Kai, amarya, dan Allah ba ni jakata. Ai ba ma sai kin bar ba, bari in hanzarta in tafi kasuwa. Insha Allah.
A'a, dawo tsohon munafiki ka karasa abin da kake faɗi.